Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu bibiya ta, ina muku fatan alheri. Kamar yadda kuka sani dai, Media Niger TV ne ke tare da ku. Ku gyara zama domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Shugaban kwastam na jamhuriyar Nijar da ake kira Abu Uban Dawaki ne dai gwamnatin jamhuriyar Nijar suka kama, inda ake zargin shi da wata badakala da ake cewa an shigo da wata taba a jamhuriyar Nijar, wadda ana zargin Abu Uban Dawaki da saka hannu a cikin wannan badakala. Yanzu haka dai inda muke samun labarin cewa shi dai wannan shugaba na kwastam na jamhuriyar Nijar, Abu Uban Dawaki, yanzu haka dai an tura shi a gidan yari. Yanzu haka dai za ku ji cikakken labari, ku biyo mu domin jin cikakken labarin da muke ɗauke da shi da muka samu ga manema labarai.
Inda rahotanni daga ƙasar ke cewa jami'an tsaro sun kama tsohon shugaban hukumar hana fasagwauri ta ƙasar, Kanal Abdu, wato Abu Uban Dawaki, wanda kuma tuni suka ajiye shi a gidan yari da ke jihar Tilaberi. Ana dai zargin tsohon shugaban hukumar ne da hannu cikin wata badakala ta wasu makudan kuɗi kan wasu taba sigari da aka shigo da su cikin ƙasar. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Rahotannin da na tattaro sun sanar da cewa shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, da kanshi ne ya ba da umarni na kama shugaban hukumar ta hana fasa kwabri, wato kwastam ko kuma duwan ta ƙasa, Kanar Abu Uban Dawaki, wanda shi ma mamba ne a majalisar koli ta ceton ƙasa ta CNSP da ta jagoranci juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin 2023 a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ana dai zargi ko kuma tuhumar shi ne da hannu a cikin wani lamari na wata cuwa-cuwa na wasu makudan kuɗin taba sigari da aka shigo da ita daga waje cikin ƙasar, da masauran wasu badakaloli da ake tuhumar shi da yi a lokacin da yake riƙe da mukamin shugaban hukumar ta kwastam ta ƙasar. Wata kafa ta daban ta sanar da cewa jami'ai daga ofishin hukumar samar da bayanan sirri ta ƙasa, wato DGSE, da Kanal Bala Arabi ke jagoranta, su ne suka tasa ƙeyar tsohon shugaban hukumar ta hana fasa kwabri, Kanal Abu Uban Dawaki, zuwa Garu Saida ke jihar Tilaberi da ke da nisan kilomita 55 daga yammacin Yamai, babban birnin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kanal Abu Uban Dawaki an naɗa shi ne babban darakta na ma'aikata hana fasakwari ta ƙasar a taron majalisar ministoci ta ranar 11 ga watan Agusta na shekara ta 2023, kafin a maye gurbin shi da Kanal Ahmadu Mamman Jimrau a ranar 31 ga watan Maris na shekara ta 2025, wanda shi ma Kanal Muhammad Yakuba Siddo ya maye gurbin shi a ranar 1 ga wannan wata na Satumba na 2025, wato ƙasa da mako ɗaya kenan. Zuwa yanzu wannan gwamnati tun kafa wata a shekara ta 2023 ta samu shugabannin hukumar Duwan guda uku. A dai makon da ya gabata ne jaridar Lekuri mai zaman kanta ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta sanar da cewa an binciko wata badakala mai girma ta wasu makudan kuɗi na taba sigari.
Yanzu mu za ku ce dangance da wannan labarai da muke ji wanda ke cewa gwamnatin jamhuriyar Nijar tana nan tana bincike da majalisar ministoci na gwamnatin ta jamhuriyar Nijar na cewa yanzu haka akwai datti a cikin wannan majalisa, inda gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar tana nan tana bincike domin ta tace, ta tankaɗe da rairaye domin binciko duk masu laifi a cikin wannan majalisa. Me za ku ce dangance da wannan? Muna son ku bayyana mana ra'ayoyinku dangance da wannan hukunci da ake na ana ɗauka na ganin cewa ba da bayan haka gwamnatin jamhuriyar Nijar ta taimaka ma wani mai harkar fina-finai na jamhuriyar na Najeriya, wanda gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar Abdulrahman Tchiani ta taimaka mashi da kuɗi na sefa miliyan 10, wanda yanzu haka dai ana na ana ta cece kuce a bisa réseaux sociaux. Malam na Ta'ala shine gwamnatin jamhuriyar Nijar ta taimaka ma wannan kuɗi, inda ya yi magana a cikin wani faifan bidiyo na cewa an taimaka mishi da waɗannan kuɗi a lokacin da yake bisa ga asibiti, inda ya ce ba zai faɗi adadin waɗannan kuɗi ba saboda ga ai mishi ta'addanci. Bayan ya tafi gida ne ya bayyana adadin kuɗin da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta taimaka mishi da cewa Abdulrahman Tchiani, inda yake cewa ya yi hira ta wayar tarho da gwamnatin jamhuriyar Nijar, inda har gwamnatin jamhuriyar Nijar ta taimaka mishi. Wani wannan jarumi wanda yake harkar fina-finai a Nigeria shine dai gwamnatin Nijar ta taimaka ma da waɗannan magudan kuɗi na sefa miliyan 10, kwatancin kuɗin naira miliyan 28. Me za ku ce dangance da wannan? Inda yanzu haka réseaux sociaux ana nan ana ta cece kuce dangance da wannan lamari.